Kokari ya jama'a, mutum ya riƙe addu'an nan ko ta yaya za a yi, ka je kai ta yi ko ɗai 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 ne. Yanzu da ana yi, babu wanda zai zo addu'a ya yi wannan, ya faɗi wannan, ya jinjina ma Allah face ya gama samu. In ka ga an baka dama ka yi ma, dan za a baka ne. Wallahi in ba za ka yi ba, har abada ba za ka yi addu'an ba. So in ka ga ka yi kawai, kai ta murna kawai. Ka riga ka nemo, ka sa sulke, ka sa sulke wanda ba a iya isowa wurinka. Ka riƙa yin wannan ko a sallar ka ta dare ko a ina ne. Du'a'i ne mutlak. Mutlak shine ba a ce sai da safe ba, ba a ce sai a ina ba, ba a ce duk sadda ka tashi kawai kai dai kai ta yi, ya zama wuridinka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka Ali ibn Abbas ya ce mana, manzon Allah yana yawan yin wannan addu'a, yana yawan maimaita ta. Ai ko ka gani, wanda ma suka zo kusa da shi ma suka ji, ai sun kuɓuta. Duk makirci an gama, an basu, sun gama, sun gama lafiya lau. Ba ko wanda zai so a ce ba zai gama, ba zai so ya gama lafiya ba. Haka in kana yin wannan addu'an, Allah zai kare ka daga wani tsautsayi da asara da duk wani kulle-kullen da za a yi na makirci ko na wani abu. Insha Allah za ka wanye lafiya, ko an so ko an ki. Ka yi ma kanka kariya, ka yi ma kanka sulke, ka yi ma waɗanda za su taho bayanka. Allahumma inni atabarra'u ilayka min hauli wa quwwati. Ka ce, ya Allah, na bar.